Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Illar Mata, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka aure ba zan danne miki haƙƙinki ba, kuma muddin kika kama kanki kika riƙe darajar ki uwar gida, na san yarinya ba za ta raina ki ba, za ta bi ki sau da ƙafa tunda tana da tarbiyya. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji muna tare da ku. Nan ta doka masa harara cikin jan tsaki, to wacece yarinyar zaka aura? Naji kan tana faɗin yarinyar yarinya, Allah ya sa jaririya ce ƙarewar yarinya. Sai da gabansa ya faɗi don saboda tambayar da ta yi masa sam, amma dai ya dake ya ɓoye fargabar ya ce, ni fa wannan auren nawa kurum ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara, kin san dai duk musulmomi na ƙwarai dole ne ya yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Ni kaina ban taɓa zaton zan auri yarinya ba, amma da yake Allah ya yi mata ta ce sai abin ya juya kaina rana tsaka na kamu da son ta. Komai kika ga ya faru da baiwar bawa Allah ne yake ƙaddarawa, domin shi kaɗai ya san hikimar da ƙunshe a cikin al'amarin. Abinda dai nake so ki daure ki yi haƙuri ki zo zauna da yarinyar nan lafiya, na san dai da wuya ta samu matsala a gurinta. Ta ɗaga masa hannu, dakata malam, surutu ya ishe ni haka kurum, ka bani amsar tambayata, wai shin wacece zaka aura, a ina Sokoto take ko kuma a can Abuja? Ya ɗan yi jiyar dariyar ƙeta, oh, amaryar ta nan ce ba Abuja take ba, yarinyar ta gida ce ba wata baƙuwa ce ba, kin ma san ta da yake tuwo na mai na ake, Sakina ƙanwata zan aura. A razane ta dafa ƙirji ta zazzaro ido, zai amfani yana barazanar ɗauka cikin ce, Sakina, Sakina, wace Sakina? Cikin dabara ya bata amsa, Sakina nawa a gare mu a cikin dangi, muna da wata Sakina ne in banda Sakina da kika sani ƴar gidan Inna? Tace tabɗijan, wallahi baka isa ba, abinda ba zai yiwu ba ne kar ma ka faɗa. Ya ɗan yi murmushi a ƙarfin hali, to menene abin dan na auri Sakina? Ai kawai akwai aure tsakaninmu. Ni babu ruwana da wani aure tsakaninku, kawai ni ban yarda ka auri wannan yarinyar ba. To menene abun aibin yarinyar? Kurum ni dai bana son ta don can na tsane ta. Amma ai kin san ni ne mai aure ba ke ba, in ga damuwar ki ce wannan. Kenan bari ka ji in gaya maka, ba zan yi zaman kishi da Sakina ba, don ni na fi ƙarfin in zauna da irin wannan yarinyar Sakina mai sakinar banza sakinar wofi. Dakata malama, ba fa sunan banza da wofi ba, sunanta Sakina. Ta katse, ina ruwana da sunanta in ɗan banza, sai dai ka sake ni in ta za ta aura, amma ba zan haɗa namiji da wannan ya gajerar yarinyar ba. Ya dube ta, ba gaja ba kuma wace iri ce haka nake son a bata, maganar saki kuma ba zai ba. Auren ki yanzu na fara, sai dai kiyi haƙuri, zama da kishiya tilas. Ai ba wani uwar gida na so ba, haka ya ja wani mawaƙi yana faɗa. Haushi ya sulluƙe ta ganin ya maida ta saurin yake ta tuni ya zunzu ta gama faranta mara a shimfiɗar da ta san kishiya zai yi mata don ba ta masa ba. Ta takaici ya kuma kama saboda haƙƙin raɗaɗin bashi cikin kwanakin nan, amma gashi yanzu zai ci amana ya auro yarinyar da bata so ni ta ci gaba da shishshekar kuka. Ya ɗan dafa ta, har yanzu tausayin ta yake ji, haba Zainab, kiyi haƙuri, na san na yi miki laifi tunda zan zo kishiya, amma kiyi haƙuri ki maida komai ba komai ba, insha Allahu babu abin da zai faru, alheri ne. Cikin tsawa tace, amma ka kasa bani haƙuri, ƙaunar yarinya, ka san bana ƙaunar yarinya. Ya katse ta, ai ko ba kya ƙaunarta babu yadda zaki yi, sai haƙuri. A dama kowace mace mai bata son kishiya an haka nan takan haƙura a yi mata, amma akan aurenka na ci amana amana ne ya ta fara suƙula har ya gaji da rarrashin cikin amana wace iri, ko kin nufin ƙanwarki zan aura? Don in ba haka ba ban ga abin cin amana ba auren da Sakina. Eh, dole ka ce haka tunda iyayenta sun yi maka asiri. Cikin mamaki yace, su wane iyayen naki? Kin manta ni ƴar hannun mahaifiyata take, ko kina nufin mahaifiyar tawa ce zata yi min asiri don na auri ƴarta? Cikin tsawa tace, oho, kai ka sani, ka je ta munafuncin ka kai da ƴan uwan naka, ai daman ba so na suke ba, shiyasa suka ta kuku suka ƙulla munafunci suka zuga ka da ƙure, amma za su ga dan ni Da ni ɗaya bayan ɗaya sai na ci musu mutunci. Cikin tsawa ya ce, "Look Zainab, baki ba mutuncin ƴan uwana nawa ba kika cewa munafukai. Kin san na sa bani da kyau in raina ya ɓaci, kar ki ga ina lallaɓa ki in bin ki sannu ki nemi wuce gona da iri. Ba tsoron ki nake ji ba, ina tausaya miki ne saboda zan auri ƴar da tafi hankali da tarbiyya, amma tunda abin naki rashin mutunci ne zan koya miki hankali." Ta zunƙuri baki, an gaya musu kayi abin da zaka yi, kake yi min banda munafunci suka ƙulle suka ƙulla. Ya nufo mata yatsa, in fa gaya miki ki shiga hankalinki, ban auri matar da zata wulaƙanta min ƴan uwa na ƙyale ta ba. Kar ki ga kina yi min abu mai shaye in kika ce zaki taka ƴan uwana bazan lamunta ba. Ko an gaya miki kishi hauka ne kawai saboda za a yi miki kishiya shikenan sai ki haukace ki manta kishi? Ai ba a fara ba komai a kanki za a ƙare, bare ki zama ƙarshe. Ke kanki a cikin gidanku baki tashi kin tadda mace ɗaya ba, idan ba kin aure ke ma yasa aka yi a gidanku. Cikin raini da tsawa ta kashe shi, kaga dakata, cin mutuncin ya isa haka, duk da ka bi ka cika ni da sharɗi zaka kashe min dodon kunne kawai saboda zaka yi min aure shine zaka sa ni gaba kana gaya min baƙaƙen maganganu. Me ya shafe ni da auren ka? Ai ni wallahi idan ka auri Sakina baka burge ni ba, ka ci baya. Nace ka auro ƴar matsiyata, ƴar gidan talakawa, yarinyar da ta fito da tsatson ƙauye, ina son ka ke burge ta, sai ka auro wadda ta fi ni matsayi, na fi ni kyau da usulita, ta fi ni komai da komai. Da farko Nura ya ajiye kalle ta ya hakunta tunda ba hankali ne ya ishe ta ba, amma daga baya sai ya gwammace ya biye mata suyi ta yi. Ya dube ta, ni ko na fi ra'ayin auren ƴaƴan talakawa fiye da ƴaƴan attajirai, dan ni ina da abin da zan ina burge ƴar talakawa. Kin ga zan mata abubuwan da ya baje ta gurin, zan iya yi mata kyauta ta yi godiya, zan kyautata mata ta yaba min, zan mata alheri ta nuna farin cikin ta, zan mata siyayya ta yi murna. Ƴar kuɗi fa me zan yi mata na burge ta, tunda ta san iyayenta suna da kuɗi da za su iya mata fiye da abin da zan yi mata? Ina ganin aurena da Sakina shine auren burgewa. Zan auro Sakina ƴar talakawa in haɗa ta da ke ƴar attajiri, kuma dole ki zauna da ita. Zainab ta ji wani dogon tsaki, an daɗe ba a nauyi ba ka bi ta da in banda jaraba irin ta namiji, in ban ga abin so a jikin wannan figigiyar yarinyar. Yar murmushi, haka dai kika ce min, amma ni na hango abubuwan da dama da ake so a jikin Sakina. Yayi murmushi, haka dai kika ce, amma ni. Haushi ya ƙara ƙulle ta, eh ba mamaki dan ka ce haka, tunda ka gama sheƙewa da yarinya ka riga ka san ɗanɗanon ta, ba wani abin mamaki ba ne don kayi sambatu akan yarinya. In baka manta ba ai daman can karuwar ka ce, aure ma ya haramta tsakanin ku tunda bata yi istihara ba. Nura ya daure ya haɗiye busasshen yaƙi ya ce, bari ki ji in faɗa miki, komai zaki ce sai dai ki faɗa, amma aure na da Sakina babu fashi ma diredo a ce ba karuwa ba. Ni dai ina son haka kuma ya zama dole ki zauna da ita, haka kuma ya zama dole ki zauna da ita. A fusace tace, wallahi bazan bai zama dole ba, sai dai ka sake ni, ba kai na autan maza ba, don haka zan zauna kana wulaƙanta ni kana tuna ka auri mata. Don haka ko yanzu na fita akwai masu sona waɗanda ma suka fi ka komai da komai, don haka ban ga dalilin ka zan zauna ka haɗa ni da wata shegiyar Sakina ba. Ai ko ka tsiya ka arziki sai ka sake ni. Yace ajiye aure da hannuna take, sai kuma bazan yi ba, auren ki yanzu na fara, sai dai duk abin da zaki yi. A nan dai kice ba za ki sake ni ba, zaka shiga ki don duk masifar da na janyo maka kai ka shirya ka baya. Duk masifar da kika janyo kanki zaki tsaya, tunda an ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Tunda ban jawo masifa ba babu wanda za a yi masifa ta shafe ni. Wannan kuma ya rage naka, muddin kaje ka yi wata tabgar hukunci a ita Sakinan ma har yau ba ta san da maganar auren ba, babu wanda ya gaya mata ina son ta tun daga wannan maganar ba kuma aura ba. Sai ya ja bargo ya ƙudunduna, dan ya san idan ya biye mata kwana za su yi suna don ita ba gajiya za ta yi ba, sai dai su taru su haukace gaba ɗaya. Don haka ya juya mata baya shiru ya rabu da ita.
Nan fa ta ci da wa Allah ya haɗa ta ba da shi ba, ta tsaya kanta ta zuga bala'i ta wai ita ta wancan ta cigaba da kuka zage-zage Allah ya isa tsakaninta da shi ƙida da saboda kawai zai yi mata kishiya. A wannan dare iyayen Sakina sun ci tsinuwa gurin Zainab duk cin mutuncin da take. Uncle Nura yana kwance yana jin ta amma yayi shiru bai tanka. Haka suka kwana har gari ya waye ba daina sababi ba, bata yi bacci ba kuma bata bar shi yayi. Ya raya a ransa wai shin da dama haka mata suke yi idan za a yi musu kishiya, ko kuma tashi ta ce ta maida shi ya zama hauka, domin dai ba hauka ba ne. Ƙadalin da Zainab zata zauna tana zuba irin wannan rashin mutunci a koke-koke saboda kawai zai yi amarya ba alheri kuma ba a kansa aka fara ba. Ya shiga ganin mai gidan da yawa sun daɗe aure, wasu kuma sun yi uku da huɗu. Tunda ya fito daga wanka yayi sallah ya iso ya ci domin rabuwar baccin da bai, amma ina Zainab ta sa shi gaban masifa. Haka kawai bacci ya haƙura ya saka kayansa yayi shirin fita. Nan fa ta tare ƙofa ta hana shi fita tsiya dole daji bala'i dole sai ya sake ta. Shi da yanzu ma ya ma rasa me zai mata domin bai son ya biye mata su ta tare, idan kuma ƙyale ta zata yi mai rashin da yafi nata, saboda haka kunya ce da ita ba. Amma ya raya a ransa muddin ta matsa zai tura ta gida sai lokacin da ya neme ta, amma kuma ya san idan haka ta faru dole ne ya ji hukumar kunyar mahaifanta, domin ubanta yana mutunta duk cikin surukansa babu wanda yake so kamar shi. Ya sha ɓata wa uwar Zainab rai da kanta Zainab ɗin akan su laifinsu, don haka ko ba komai dole ya cigaba da haƙuri da Zainab saboda mutuncin mahaifinta. Can dai ya dube ta sosai da riƙe ƙugu tana ta zuga rashin mutuncin nan take cikin da tsiwa, wai shi ina tambaye ki Zainab, kin haukace mahaukaciya ce ko kuma an gaya miki kishi hauka ne? Kurum saboda na ce zan yi aure shine zaki haukace ta zuba tsiya kina yawan mutane rashin mutunci, haka kika ga sauran mata suna yi, ko kuma a kanki aka fara kishiya? Ke wata irin zafin kishi ne da ke haka? Nan fa ya daɗa tsokanar ta, eh na ji haukaciyar ce, amma duk tsiyarka sai ka sake ni aure ban yi zama da kai ba dole ba. Zuba mata ido kawai yana kallon cikin kwana ɗaya duk ta rame saboda azabar kishi. Ya ɗan girgiza da yake so ne, maimakon ya ji tsaki a ranta sai ya ji duk tausayinta ya kama shi, ya ce da ita ki bani hanya na wuce. Cikin tsawa tace ina na ƙi ba hanya fa. Ya ɗan murmushi ke idan baki ban hanya ba za jikinki ne zai gaya miki, don yanzun nan zaki ci na jaki. Tabɗijan bismillah zo ka doke ni. Nan da nan ya zare bel ya ninka ta gida biyu cikin barazanar tsoro kar ya ɓata lafiyar ta yasa ta yi gabar bakin ƙofar da yake ta tuna da kyawawan marin da ta taɓa sha a baya. Shi kuma ganin ta kauce da sauri ya saki murmushi, mara kunya ƙarya ki tsaya sannan. Ya ɗauki makullin motar ya fice ya bar mata gidan. A ranar dai sai gidan Inna ya bayan fitar fitsari gini guda bai samu zama daga shi har ƙannen shi da abokansa suna ta zirgar shirye-shiryen ɗaurin aure wanda za a yi washegari. Duk wannan abokin ɗan uwa da ƴan mata sanarwa gayyatar ɗaurin auren Nura sakamakon yayi wajen fice da wajen gidan dangi. Zainab ta shiga cikin bacci ba tare da fahimci abin da zai yi ranar da haka duk wasu shirye-shiryen da tsintsawa a gidan. Sun shirya za a ɗaura auren ƙarfe 10:30, amma tun ƙarfe 9 tuni jama'a sun yi da dafifin cika ƙofar gidan Inna Hauwa. Daga nan aka ɗunguma zuwa ƙauyen su Sakina inda za a ɗauro auren farko ƙarfe 10:30 na safe. Abubuwan jama'ar musulmi suka shaida wannan ɗaurin auren Nura da Sakina wanda ya zama tuwo na mai na Allah yayi. Sakina dai ta zama matar Uncle Nura wanda a da ke matsayin ƙanwar da ta wanga wani ɓangaren ma iya cewa ɗiyarsa, amma a yanzu igiyar aure ta riga ta ratsa, sai dai mu ce matar ta sunna. Ɗaurin auren da yayi aradu domin ya samu halartar mutane da dama, duk kuwa da an saki ƙararren lokaci, amma haka bai hana kowa zuwa ba. An kammala ɗaurin auren an dawo gida. Uncle ya yi tunanin ya dace ya nemi amaryarsa ya sanar da ita halin da ake ciki, an shafi fatiha zancen ɓoye-ɓoye ya ƙare. Don haka sai ya tura shi ya je ya ɗauko Sakina yayi zaman sa gidan Inna sitting room yana ta karɓar baƙi masu zuwa taya shi murna. Har ranar ta jama'a ba su gama warewa ba daga cikin gidan Inna, cikin ƴan uwa ma ana ta zirga-zirga, duk ba wasu baƙulai za a yi bikin ɗaurin aure, amma ƴan uwa duk an hallara. Lokacin da Abdullahi ya ɗauko Sakina daga Gusau bai yi mata bayanin komai ba, shi dai kawai ya ke neman ta, don haka bata kawo komai a ranta ba illa.
Ƙila maganar karatu ce ta taso. Kuma da yake wani mugun sai ta ƙara tambayar kanta, to menene dalilin tafiyar Bilkisu Sokoto tun jiya? Ta bar ta ita da yara, ko dai wani abu ake Sokoton ne? Ta raya a ranta ko menene Allah ya sa alheri ne, amma da jikinta ya ɓata lokacin faruwa ba. Gidan tunda Uncle Nura ya tafi jiyyar mijinta mai tun safe Sokoto ya nufa bai dawo ba har yanzu. Mama ta san ko dole ne ta ji in ta isa gida, to Allah dai ya sa ta ji alheri maimaita a ranta tunda suka baro Gusau Abdullahi bai sharara gudu babu abin da yake yi. Sakina dai ta yi tagumi ta zuba titi don yayin da take ta cunkushe da saƙe-saƙe. Da farko ta so tambayar Abdullahi faru a gida, amma saboda an sanin halin sa na rashin son magana da tsara gida, sai ta dinga Allah Allah su isa gida lafiya. Bayan azahar suka isa Sokoto, bai ƙarasa da ita gida ba sai gidan Hajiya Halima, aminiyar Inna, inda yake cikin unguwar ne. Daga nan inda ta sauka daga mota tana iya hango ƙofar gidan can nesa da taron mutane har ta shimfiɗa tabarmi. Gabanta ne ya yanke ya faɗi shi nan ta fara ta tace a ranta munyi rashin wani a zuri'ar mu. Nan da nan ta fara kai ta uncle ne yayi hantsarin mota ya mutu. Kai ba shi bane, Inna ce ta riga mu gidan gaskiya. Shikenan na yi rashin go Inna ta tafi ta bar ni, uwata mai sona, ashe ƙarshen ganina da ita kenan. Nan take wata ta raya mata, me zai innarki tana nan, sai dai ko a cikin ƴaƴan Inna wata ta mutu. Allah ya sa. Abdullahi ya ce Sakina bata shiga gidan Hajiya Halima ba har yanzu dai tsaye take tana wage-wage. Ya daka mata tsawa, shiga ciki mana, Yaya Nura ya yake son magana da ke. Nan ta shiga cikin gida a sanye, ba ta yi mamakin rashin ganin matar gidan cikin gida ba, domin ta san duk abin da ya shafi gidan ya shafi gidan Hajiya Halima. Mai aikin Hajiya ta fito daga cikin ta yi mata sannu da zuwa, sannan ta kai ta falon ta ajiye. Mai aiki irin munafukan tsofaffin nan ne ya ta son jin gulma, ko da magana bata shafe ta ba. Gulma ce take cin ta ranta in za ta tsugunna ta san komai da komai akan Sakina, ta san sirrin gidan Inna kaf, ta san irin shawarwarin da ake shiryawa akan auren Sakina. Lokuta da dama Inna ta kan rufo ta zo gurin Hajiya Halima su shawarta shirman. Nura yakan zo gurin ƙawar uwarshi su tattauna siyayyar kayan lefe. Sakina ma gaba ɗaya ta yaba kuɗin duk tattaunawar da suka kan lefe, sai da ta ji ƙwaf zuntutun da yawa akan shi bakin Yalwa da yake ce leƙa gidan kowa ba wai wanke-wanke ne kawai sana'ar ta ba. Idan ta gama aikin gidan Hajiya ta yamma tana tafiya yawon dillancin ta, babu inda bata shiga, hatta gidan Nura tana sanin gidan Sakina yayi shiru. Ta zuba uban tagumi ta fara yin surutu tana son jin ta da zancen. Ita kuma Sakina irin yaran nan ne da ba su iya, amma ruwanta da maganar bata shafe ta. Duk wannan surutun ba wanda zai amfane ta, bata da buƙatar ta saurare. Sai ta zauna tana ta zuba faɗo wannan faɗo wannan har ta gangano zancen Zainab matan shafa kuma kunu ta tsare gida ba tare da ta tankawa Yalwa ba. Ita sam bata fahimci irin tsegumin da matar take fama da ita, tana ta ambaton matar da wannan na bata kirki yake. Sakina tana cikin damuwa, ba surutun Yalwa ne a gabanta ba. Can jimawa Hajiya Halima ta shigo gida ta zauna a falo suna da Sakina, sai Uncle Nura ya shigo shima ya biyo bayan Sakina. Ta ɗan dube a razana, amma ganin yadda yake cikin nishaɗi, gashi yayi kwalliya cikin manyan kaya, shiga ta alfarma, ita kanta sai samun ƴar ta rage a ranta, duk da yadda yake yi ba mutuwa bace, ƙila dai wata hidimar ce ta taso a gida. Hajiya Halima ta shiga ɗaki ta ɗauko wasu tabarmi da za ta tafi da su gidan Inna. Ta dubi Yalwa ta ce, amma Yalwa, baki gama aiki ba ne? Hajiya, na gama komai, ruwan wanka nake dafawa. Ta ce, to dan Allah idan ba za ki damu ba, ɗauki mayafinki ko da maƙwabta ki shiga saboda na yi baƙi za su gana. Uncle Nura ya ce, la Hajiya, da kin bar ta ma babu komai. A'a, zan fi dacewa ɗan baku waje, komai yana son sirri. Yalwa ta ɗauki tsammanin mayafinta da takalminta ta fice gidan. Tare da ta sauke ruwan wankan bayan ta ɗora bisa bishiya ba cikin haushi ta fita saboda uwar ta yanke mata tsegumin. Gashi ta so ta ji abin da zai wakana tsakanin Sakina da angonta, domin tana da masaniyar Sakina har yanzu bata san auren ta aka ɗaura sai ranar ba dan ba dama ta ji irin wainar da za su toya, amma tunda babu halin yin, bari ta leƙa gidan angon, tunda matar ta san ta ita fesa mata tsegumi, ƙila ta samu tukuicin goro. Tana sallama kafin ƴar aiki ta amsa. Can ta faɗo domin ganin me yi mata sallama. Ta ɗan duba ya tsina, au dillaliya ce yau a gidanmu. Yalwa ta ɗan yi dariyar ƙeta, yau ai nan tunda aka yi abu ya same mu, ai dole mu zo mu jajanta miki, banda Kin siyayya ai gona ai da ƙafata ba za ta rabu da gidanki ba, to kun raina kayan da muke saidawa. Ta ɗan yi murmushi, ba haka ba ne dillaliya, ɗinkin ɗan leƙo ne ko 'yar tsarabar Abuja, ai kin samu, kin san ba a shigowa gidan nan a fita hannu haka. To ai yanzu gani na zo da nawa albishir ɗin. Sai shiga ɗaki a ɗauko goro. Ta ce in dai goro ne kin samu. Nan take faɗa ɗaki jikin rawa ta ɗauko turmin atamfa da kuɗi 500 ta ɗora a kai ta miƙa wa dillaliya, saboda tana da sa ran ba ƙaramin tsegumi ne ya kawo dillaliya gidan sannan da ita ta siya za ta iya jin komai don shafi gidan surukan da abin da suka shafo a tsakani. Sai da dillaliya dafa atamfa sannan ta shiga ragaɗa godiya. Zainab ta watsa mata idanuwa, to dillaliya, menene labarin? Dan na san bakin ki ba kwai bayani don gulce ba kya jan jewar banza. Wani haka ne yake, to ina sai san abin yana can an ɗaura masa aure da Sakina, a yanzu haka ma na baro su tare da amaryar shi a ware mishi gida Hajiya Halima domin ya ji daɗin sakewa. An kai masa amarya, za su gana gidan inna shi kuma nan ake hidima. Yau ƴan uwan na can suna shagulgulan biki. A kiɗime tayi tambayar, wai shin dillaliya gaske kike yi ko wasa? Tace haba ƴar nan, zan tono ki ne? Ina lafiya da ma zo har gida na faɗa miki don kin san abin da ake ciki. Nan take yanzu irin wulaƙancin da za su yi mata kenan har ɗaura auren mijinta ba su sani ba. Dillaliya tace au, tunda yanzu kin sani me zaki abu sai kiyi maganar ku kenan, sai kiyi zaman ki ku ƙara zuba a wannan ɗan taimakon, tuni an kin kama ƙafa da irin mu, ai da ba a kai ga yi miki kishiya ba. Cikin kuka tace dillali, ina ma ai ni ma ba fa a zaune nake ba, jiya jiyan nan na juya wa malami 50,000 da kan auren yayu ne, ban san yau za a ɗaura ba. Ta miƙe ta karkaɗe mayafinta, to ni zan tafi, sai ki je ganin, amma ba sunana yafi wurin mijinki. In kina neman kuɗi ki tuntuɓe ni, ina nan inda zaki kai wata aure. Tana fita Zainab ta shiga ɗaki ta cafke carbi ka'idin ya rufe, bala'in zuciyarta take dan ba za ta iya haƙura ba har sai ya dawo gida ba. Ta yanke shawarar gara ta bi shi can tayi tijara, ta keta mai rigar mutunci ta rashin arziki da kowa zai tsorata da ita, sannan ta cakushe shi ya bata takarda. Amarya Sakina kuwa yau ta kuka kanta domin ba za ta baro gida ba sai ta kare ta, in ma ɗauke ta za a yi sai dai a ɗaura ɗaure, amma ba dai ya ci amarci da yarinya ba. Haka ta kama hanya ta tafi tana surutai kamar zararriya. Wayyo Nura, yau ka shiga uku, zaka ga tijara a bainar jama'a. Sakina, ke ma kuma zaki yi dana sanin auren mijinki, kuka da kanki yau ko ni ko ke, idan ban yi kisa ba zan nakasa ki, sai ki zama matar kwatance, fuskar ki zata yi dameji. Wayyo Sakina, ba zan yi kishi da ke ba. Nura wai ya sayo ruwan dafa wa kanki. Zainab zaune suke sun yi jugum-jugum tun daga shi uffam bata sake cewa, tana zaune a gaban shi bisa kafet, shi kuma ya kujera, babu yadda bai yi da ita ta zauna kujera ba, amma ta ƙi, ta ƙi saboda muddin yana kusa takan zauna a ƙasa. Irin wannan girman da take bashi abin yana burge shi sosai. Ya ɗan zuba ido ko zata ce wani abu, amma sai ya kasa. Haka nan yau yaji ta darajar uncle da ƙimar shi duka ta ƙaru a idonta. Ya ɗan yi murmushi. Tambaya kike son yi min kin kasa ko? Sunkuyar da kai tana murmushi, jin uncle kamar ya shiga lemon da Hajiya Halima ta ajiye gaban Sakina ce cikin kofi ya shanye sanyaya lemon ya ratsa zuƙa ta maƙogwaron, ya hamdala cikin ajiyar zuciya sai kin san kuwa rabo da abinci tun jiya saboda hidimomin da suke sani a gaba, sai yanzu na samu nutsuwa har nake jin yunwa na ci na. Tayi shiru kawai amma ce wanne waɗannan hidimomi ne haka? Yace don Allah je ki duba cikin firijin ɗin Hajiya ko zaki samu fura ko ɗauko min, kin san ta bata rabo da ajiye fura. Ta tashi cikin nutsuwa ta nufi firijin ta buɗe tana dubawa, ya tsaida idonta ƙyam a kanta, ya lura irin tana tafiya jikin gaba ɗaya motsi yake, ita ƙirar jikinta gaba ɗaya baya duk tana da abin burgewa, musamman in ya kalli ƙirjinta yadda yayi cikar daidai misali ba yawa sai tsini. In ya kalli iya takun mazaunanta suna da kyan kasala abin sha'awa, komai nata yake da shi. Ta.
Shi zai yi wuya lafiyayyen namiji ya ɗora idon shi akan yarinya ba ta son sha'awa ba ya raya a ranshi. Anya shima zai iya jure rainon da yake shirin yi? Tunda gashi yarinyar siffofinta na mace sun bayyana sosai. Kawai shi dai yake ɗaukar yarinyar saboda sanin ƙuruciya, amma Sakina kam ba yarinya bace, mace ce sosai. Takan ɗan dube shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku cigaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun.